Take kira. London take kira, sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 16 da mita 19 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurare, Imam Sale ne ke fatan an wuni lafiya a shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa ma'aikatan kashe gobara a birnin Alkahira na Masar na shan kakkausan suka saboda ikirarin cewa sun share sama da sa'a 1.5 kafin kaiwa ga wata gobara da ta janyo mutuwar mutane 41. Sojoji daga Burundi sun tsallaka zuwa Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo don taimakawa wajen dawo da zaman lafiya. A Kenya, kowane hali ake ciki bayan sanar da William Ruto a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasar?
Duk inda ka zagaya za ka ji mutane na murna, waɗansu sun fito suna kan titi, wayanda ke cikin gida suna tsalle-tsalle, suna iho na murnan cewa lalle sun samu nasara. Da Nairobi da Eldoret da Nakuru da wani wuri da ake kira Kapsabet. Duk inda ka duba akwai mutane ne da suka mamaye titi, manya-manyan titi na suna yawo, suna ihu, suna nuna murnansu.
To za ku ji ƙarin bayani. Ƙwararru a fannin tsaro a Najeriya sun ce an samu ƙaruwar hare-hare a ƙasar a watan da ya gabata. To sai dai
Cikin ikon Allah, alƙaluman da muke tattarawa sai nuna cewa an samu ragi daga kashe mace-macen da ake samu. Mace-macen da aka samu bai kai na watan 6 ba da bisa ga alƙaluman da muka tattara.
To muna tafa da dukkanin waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tare da Bello Habib Galadanci daga ofishinmu na Abuja.
An tabbatar da mataimakin shugabar ƙasar Kenya William Ruto a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar a makon da ya gabata. Ruto ya samu sama da kashi 50 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa, kuma da kaɗan ya buge abokin hamayyarsa Raila Odinga. Mr. Ruto ya ce yana alfahari da al'ummar Kenya saboda sun yi zaɓe ba tare da la'akari da nuna ƙabilanci ba, inda alkawarin kawowa ƙasar ci gaba.
This election was much about the issues than
Ruto ce wannan zaɓen an mayar da hankali ne akan batutuwan da suka shafi jama'a, ba bambancin kabila ba da ta daɗe tana shafar zaɓenmu. Ina mika godiya ga miliyoyin al'ummar Kenya kuma ina matuƙar alfahari da mutanen Kenya a wannan yammaci. Shugabannin Taliban na Afghanistan sun shafe yini guda suna bikin cika shekara ɗaya da karɓar iko da birnin Kabul a shekarar da ta gabata, bayan janyewar gaggawa da sojojin Amurka da dakarun ƙasa da ƙasa suka yi. Janyewar ta yi sanadiyar rugujewar gwamnatin ƙasar, al'amarin da ya haifar da hargitsi. Mayaƙan Taliban a cikin motocin akori-kura sun daga tuta mai launin baki da fari suna zagaye birnin Kandahar, babban birnin su na kudancin ƙasar. Wani wakilin BBC a Kandahar ya ce mutane da dama sun yi maraba da kawo ƙarshen yaƙin da aka shafe shekaru ana yi, amma rashin ayyukan yi da kawo ƙarshen agajin da ƙasashen ƙetare ke kaiwa ƙasar ya jawo mummunan talauci da rashin isasshen abinci mai gina jiki. Haka zalika mata da 'yan mata na ƙorafi game da ƙuntatawa a wajen ayyukan yi da wuraren neman ilimi. Ƙasar Faransa ta ce ta janye duka sojojinta daga ƙasar Mali bayan shafe kusan shekaru 10 suna yaƙi da masu ikirarin jihadi a ƙasar. Dangantaka tsakanin ƙasashen biyu ta yi tsami ne bayan juyin mulki biyu da kuma shawarar da gwamnatin ƙasar sojin ƙasar kai ta yanke na yin aiki da sojojin haya daga ƙasar Rasha. Rundunar sojin Faransa ta ce ragowar sojojinta na ƙarshe sun bar ƙasar sa'o'i kaɗan da suka wuce kuma sun ƙetare iyaka zuwa Nijar. A baya dai rundunar ta bayyana cewa za ta ci gaba da ayyukan sojinta a yankin Sahel daga sansaninta na jamhuriyar Nijar, wanda shi ma ya fama da hare-haren a baya. Kuna shan labaran duniya ne daga sashen Hausa na BBC. Ma'aikatan kashe gobara a birnin Alkahira na shan kakkausar suka saboda ikirarin cewa sun share sama da sa'a 1.5 kafin su kai ga wata gobara ranar Lahadin da ta gabata, wadda ta yi sanadiyar rayuka 41. Mutane da dama sun bayyana fushinsu akan shafukan sada zumunta. Wani mutum da 'ya'yan 'yan uwansa suka mutu a cikin gobarar a cocin Sifin Coptic da ke cikin unguwar Imbaba a birnin Alkahira ya ce ya kamata a ce motar kula da marasa lafiya ta isa a cikin mintuna 3. Ma'aikatar lafiya ta ƙasar Masar ta dage akan cewa motar kula da marasa lafiya ta farko ta isa majami'ar akan lokaci, amma mazauna unguwar sun musanta hakan.
A cikin mutum sama da miliyan 100 na al'ummar Masar, akwai mabiya ɗarikar Coptic miliyan 10. A Amurka, an faɗa wa wani sanatan jam'iyyar Republican cewa dole sai ya amsa tambayoyi a gaban masu baiwa alkali shawara da ke binciken yunkurin shugaba Trump na murɗe zaɓen 2020 a jihar Georgia. Wani babban alkalin tarayya ya yi watsi da ikirarin Lindsey Graham na cewa yana da kariya a matsayinsa na ɗan majalisar dattijai. Kwamitin masu baiwa alkali shawara na musamman na gudanar da binciken manyan laifuka ne dangane da zargin aikata ba daidai ba bayan shugaba Trump ya yi ikirarin magudi da ta yi dalilin faduwar shi zaɓe a ɗaya daga cikin jihohin da ake malakabi da filin daga. An saki faifan sauti na wata waya da shugaban ya buga wani jami'in gwamnatin jihar yana matsa masa lamba domin a samo isassun ƙuri'u da za a juya akalar faduwar shi a jihar. Donald Trump ya musanta aikata ba daidai ba.
To sai in ce a gaida Bello Habib Galadanci da ya karanto labaran duniya daga ofishinmu na Abuja. To bayan da aka sha labaran duniya, yanzu kuma za mu je ga rahotanni, inda kamar yadda watakila aka ji a labaran, an bayyana mataimakin shugaban Kenya William Ruto a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar a makon jiya cikin rudani. Ya samu kusan kashi 50 cikin 100 na ƙuri'un da aka kada, inda ya doke jagoran 'yan adawa Raila Odinga. Tun da farko dai an sake samun cece kuce yayin da wasu kwamishinonin zaɓe na hukumar suka shaidawa manema cewa ba su amince da kidayar ƙarshe ba. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
Magoya bayan Mr. Ruto sun fantsama kan titunan Nairobi suna murna da kaɗe-kaɗen nasara. Mr. Ruto ya ce ya yi farin ciki ganin al'ummar Kenya sun zaɓe shi duk da matsaloli irin na ƙabilanci da akan fuskanta, tare da alkawarta kai ƙasar wani matakin ci gaba.
This election was much about the issues.
Zaben na tattare da batutuwan da suka zarce kabilanci da baya sun
informed our
Godiya zuwa ga miliyoyin al'ummar Kenya da suka nesanta kansu da ƙin yarda da batun ƙabilanci. Ina alfahari.
I am very proud Kenyan this evening.
Sai dai wasu mutane sun fusata kan titunan birnin Kisumu bayan magoya bayan Odinga sun hau titi suna zanga-zangar adawa da sakamakon zaɓen. A wani mataki, an kai ga dakatar da shugaban hukumar zaɓen ƙasar sanar da sakamakon, biyo bayan rigingimun da aka samu a wajen cibiyar tattara sakamakon zaɓe a birnin Nairobi. Da fari an riƙa samun cece kuce tsakanin wasu malaman zaɓe da su ma suka shaida manema labarai cewa ba su amince da sakamakon ƙarshe ba, suna nuna cewa akwai rashin gamsuwa da wasu tsare-tsare. Abokan aikin Mr. Odinga su ma sun yi korafi kan yadda aka kidaya ƙuri'un.
To jim kaɗan bayan sanar da sakamakon na tuntuɓi Yusufa Dawuda, wani mai sa ido a zaɓen daga jamhuriyar Benin, kuma yanzu haka yake a birnin Nairobi don jin halin da ake ciki.
Duk inda ka zagaya za ka ji mutane na murna, waɗansu sun fito suna kan titi, wayanda ke cikin gida suna tsalle-tsalle suna iho na murnan cewa lalle sun samu nasara. Kuma idan ka duba ma ko ina za ka ji labari duk cikin garin gaba ɗaya, da Nairobi da Eldoret da Nakuru da wani wuri da ake kira Kapsabet. Duk inda ka duba akwai mutane ne da suka mamaye titi, manya-manyan titi na suna yawo, suna ihu, suna nuna murnarsu, suna kiran sunan Ruto ba karewa, suna tsalle-tsalle, suna rawa, duk dai na nuna cewa suna cikin murna da farin ciki.
A ɗaya ɓangaren, mai magoya bayan Raila Odinga suke cewa?
Eh to, abin da ya faru yanzu haka ma, kafin a bada sakamako, akwai waɗansu mambobi guda huɗu da su suna daga cikin kwamishin da ya kamata su bada sakamakon zaɓe, suka nuna cewa su ba